Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na yi mana alkawari, shekara ta 2024 zan kawo mana tawaqqu'at na taurari 12 gaba ɗaya. Bitartib za mu fara da burjin Hemlo Sauru zuwa Hutu 12 kenan. Zan kawo mana kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru da burjin Himlu a shekara ta 2023 wanda take karewa. Sannan kuma in yi mana bayani akan shekara ta 2024. Kamar yadda aka sani, burjin Himlu burji ne na gidan farko wanda kaukabin shi shine Muriha. Burji na Himlu yana da mawafaka, ko in ce daidaito, da burjin Usud da Qaus da Jauza'u da kuma Dalu. Su ne burjin da suke fahimtar juna an ce muwafaka. Tun farkon shekara ta 2023 akwai kaukabi da ake ce mishi Mushtari, da Larabci ana ce mishi Jupiter, wanda shine kaukabul mal. Mushtari sananne ne, kaukabi ne na mal, yana gidan 12n Hemlu, a bi ma'ana gidan Hutu kenan. Bayan haka akwai Zuhal, sannan da Neptune, duk suna kusan daidai da inda Mushtari yake, amma su ba suna cikin burjul Hut bane a daidai wannan shekara da ta gabata kenan. Shekara ta 2023, dangane da mai burjin Hemlu, abin da ya gabata ya sani, ya yi bita, ya nazari cewa 'yan kasuwa daga cikinsu sun samu haɓakar jari, haɓakar arziki, da kuma wasunsu sun ƙulla wani abin da zai iya kawo musu sakamako mai kyau ko natija mai kyau a zuwa gaba, ko da dai 2024 ne ko da biyar ne ko gaba, sun samu wata dama dai da suka ƙulla wasu abubuwa wanda za su musu tasiri a rayuwarsu ta yau da gobe. Wanda da yawa daga cikin masu burujin Himlu wannan shekara ta ba su damar mallakar abin hawa, gidajen filaye da sauran daidaita rayuwa bakin gwargwado, wanda kuma duk burjin Himlu ya san da ya samu wannan dama, sawa'un ya yi amfani da ita ko kuma ya yi wasa da ita. Sai shekara ta 2024, wanda shine maudu'in mu, shine abin da ya kawo mu, kasancewar tun shekarar da ta gabata akwai kaukabin da ake ce mishi Uranus, yana cikin burjin Athauru tun shekarar da ta gabata. To a wannan shekara akwai kaukabin da ake ce mishi Neptune, da shi da Uranus za su matsa daga inda suke, ma'ana za su tashi daga burjin Athauru mai sifar toro kamar yadda nake bayani kullum. Sannan kuma akwai kaukabin da ake ce mishi Pluto, shi ma zai motsa daga inda yake a wata na farko kenan, watan Janvier ko kuma watan farko na sabuwar shekara ta miladi. Burjin Himlu a sabuwar shekara, abu na farko da zai faru da shi mai mahimmanci shine zai samu tsaka, zai samu kudura, nutsuwa da hankali za su zo mishi, zai samu damar yin tunani akan abubuwa da yawa. Na farko akwai yin tunani akan soyayya mai ƙarfi, aure, gyara abota da ta riga da ta lalace, saboda a baya lokacin da nake bayani akan shekarar da ta gabata ban yi bayani ba akan saɓani da ya ɗan samu da mutane, da abokai, da 'yan mata, abokan harkar kasuwancin shi da sauran abubuwa dai. To a wannan shekara zai samu damar da zai inganta abubuwa da dama da ya zama ya yi sakaki sun ɓace mishi, ma'ana wata alaƙa da bai kamata a ce ta lalace ba. Himlu ya ɗau zafin kanshi saboda nari ne, ya ɓata abubuwa da yawa. Kasancewar akwai intikali na kawakib zai ba shi dama, zai samu nutsuwar da zai tunani wane ne shi, me ya kamata yi, an ya kaza da kaza da nan yayi daidai ko bai daidai ba, zai samu damar da zai gyara kusakurai da yawa. Bayan nan zai samu dama wanda take ta miƙa sadaki, gyara abota, gyara harkar kasuwanci da sauransu. A taƙaice dai zai samu kuzari sosai da kaifin hankali da abin da ya kama da wannan. Na farko nasiha ta, ya kula da lafiyar shi sosai da sosai, abin da zai ci, guraren da zai na hawa, abin hawa da sauransu dai. Akwai intibahi ko tahaziri, kamar dan farkaswa ko tsoratarwa dangane da sai ya kula da abin da ya shafi fannin lafiya. Daga cikin wasu abubuwa da ya faru suka ci tura a shekarar ta 2023, insha Allah burjin Himlu zai kasance ya samu waraka, ya samu ya kai gaci. Akwai wasu daga cikin burjin Himlu sun ɗauko abubuwa raji-raji, kuma abubuwa ya ɗan tarwatse musu a cikin wannan shekara ta 2023, wanda hakan ba su ji daɗin shi ba. Amma kuma a shekara ta 2024, musamman wajen ƙarshe-ƙarshen shekara, kamar yadda ban na so bidiyon yayi tsawo, ban tsaya na karanto komai da komai ba, na ɗan mana talkis dai ne. A shekara ta 2024, kusan ƙarshe-ƙarshen a shekarar nan, malaman falaki sun ce Himlu zai samu tunani da tafkiri mai kyau wajen daidaita al'amuran shi, wajen yin abun da ya kamata. Gwagware za su yi aure, a masu aure kuma su kula, gaskiya za a iya samun saɓani ko yaji ko rabuwa ko abin da ya kama da wannan. Amma dai ko an yin za a iya samun daidaito, saboda Himlu zafin kanshi zai ɗan yi sauƙi, saboda ka san kamar misali wani kaukabin in ya zo akan zafi zai ƙara zafi, wani kaukabin in ya zo akan tsanani Dalilin zuwan shi, ziyartar shi guri kaza zai sa ka samu, kamar misali, ya ne ma zan kwatanta? Misali, an kara ma abu mai sanyi sanyi ne, za ka ɗan samu ɗan dama, da an karo maka abu mai ɗan zafi zafi ya. To haka nan ne yanayin intiqal na abraj ko kuma na kawakib, afwan. To kowanne in ya motsa akan samu wasu abubuwa da suke faruwa wanda malaman falaki suna bayani fayyatacce. Ni dai nan min babin misali ne na kawo mana dan baku labari. Gaskiya karatun yana da nisa wanda in ba koyarwa ba kake ba lallai ne ka tsaya ka yi wa mutum bayani dalla dalla ba. Za dai ka ɗan yi bayani hasashe yanda kaɗan daga cikin abin da zai kasance. Wanda bidiyon ya burge shi, ƙoƙarin danna liking, ga baki su yi subscribing saboda ƙara ƙwarin gwiwa. Masu ba da ra'ayi kuma suna iya su yi comment da ra'ayin da suka ga ya yi musu diba da wannan sabon maudu'i da muka ɗauko, da wani wanda muka ce za mu ɗauko, da kuma wanda muke akai, imma na Larabci, imma kuma na harkar ramli da sauransu dai. Ƙarshen bidiyon kenan, an nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.